Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. A wani tsohon zamani da aka taɓa yi na tsohon garin Kano. A lokacin garin Kano tana cike da gargajiyarta, ma'ana mulki ake yi irin na gargajiya. Duk da dai a lokacin akwai ɗan ɓirɓishin musulunci kaɗan-kaɗan, amma gargajiya da al'adu na Hausawa sun fi tasiri a wannan lokaci. A cikin wannan tsohon birni na Kano an yi wani yaro mai suna Abdullahi. Yaro ne mai hazaƙa ga girmama na gaba. Ya kasance yana koyon sana'arsa ta ƙira a wurin wani mai gidansa mai suna Malam Dauda. Daga gidansu Abdullahi zuwa maƙeran Malam Dauda akwai 'yar tafiya ba mai nisa ba amma. To kamar kullum dai shi Abdullahi ya taho zai tafi inda yake koyon sana'arsa ta ƙira, ma'ana maƙeran Malam Dauda. Hanya ce wadda dai akwai 'yan bishiyoyi haka da 'yan ciyayi sai 'yan bukkoki da ake hangowa daga nesa-nesa. Yana tafiya akan wannan hanya da rana tsaka wuraren misalin ƙarfe 12 sai ya jiyo da fuskarsa, domin kuwa wani ƙyalli-ƙyalli ya hango a ƙarƙashin wata bishiya ta kuka da ke gefensa na hannun dama. Daga zuwan Abdullahi ya durƙusa a daidai inda ya ga wannan ƙyalli, idonsa ya yi ƙurilla yana kallon wannan wuri, sai ya ga ashe laya ce a ƙarƙashin wannan bishiya. Laya ce da aka nannaɗe ta da wani zare na zinari. Saboda tsabar hasken wannan zare shine ya jawo hankalin shi Abdullahi har ya zo ya ga wannan laya. Saboda haka bai yi wata wata ba, yana ɗaukan wannan laya ya ruga da gudu domin ya nufi gidan sarki ya sanar da shi abin da ke faruwa. Yana gudu yana kakkaucewa yana wuce mutanen gari, ya wuce ta bakin kasuwa har ya wuce ta bakin mayanka, ma'ana mahauta kenan. Daga ƙarshe dai yana gudu har ya iso bakin ƙofar gidan sarki na Kano na wannan lokaci. Da zuwansa ya sanar da masu gadi abin da ke faruwa, suka shiga da shi cikin gidan sarki, aka masa iso, sai ga shi a cikin fada. Da zuwansa fada ya faɗi a gaban sarki ya gaisuwa, fadawa suka amsa. Wannan yaro Abdullahi ya kwashe duka labarin abin da ke faruwa ya gaya wa sarkin nan. Sarki da fadawansa suka yi mamaki, sai sarki ya buɗe baki ya ce, "Yaro, ka san abin da ka gano kuwa? To abin da ke hannunka ba wani abu ba ne face wata laya wadda ake kira ƙunshin daura. Layu ne wanda suke su biyar a bazame, wanda a cikinsu an rubuta komai da komai na al'adu da hanyoyi da dabaru na ƙasa Hausa. Tarihi ya nuna cewa a zamanin da a haɗe suke gaba ɗaya wa'innan layu su biyar a cikin wata jaka ta fata, to amma yanzu gaba ɗaya sun ɓata sun bazama. In taƙaice maka labari ya kai ɗan saurayi, wannan layu yanzu haka neman su ake yi. Duk da dai har ila yau tarihin ya kuma nuna cewa suna dai ƙasar Hausa, ba su bar ƙasar Hausa ba. Kuma abin da ya sa ma ba mu baza mutane sun je neman su ba shine domin sanin cewa babu wanda ya isa ya nemo wa'innan sai wanda ya fara tsintar guda ɗaya daga cikin wa'innan layin. Don haka kai wannan saurayi, wannan nauyi yanzu ya rataya a wuyanka. Kawai abin da zan ma shine za mu taimaka maka mu koya maka dukkan wani dabaru na yaƙi. Domin ni zan saka sarkin yaƙi gaskiya ya horar da kai ka zama babban jarumi ta yadda za ka tunkari wa'innan wurare da za ka je ka nemo sauran layin. Ranka ya daɗe, ban tare numfashinka ba, buɗar bakin Abdullahi ya ce, ina da ‘yar uwa tare da iyayena kuma wanda suke tsofaffi ne, ni ne nake taimaka musu. Don haka don Allah in akwai da za a yi a warware min wannan nauyi, to da Allah a yi min. Wannan sarki na wannan lokaci ya ce, ai babu matsala, wannan ƙaramin mishkila ce ai. Za mu tabbatar da iyayenka da duk wani dangi naka ma ya samu walwala da wadata, sannan kuma za a kula da lafiyarsa da komai da komai nasa. Tun kafin Abdullahi ya buɗe bakinsa ya yi godiya, fada suka ce godiya yake. Ana cikin wannan tattaunawa sai wani boka ya shigo. Wannan boka yana shigowa da ɗan hanzar-hanzari yana tafiya ya tunkaro inda sarki yake da shi da fadawansa. Yana zuwa wurin wannan sarki ya faɗi ya yi gaisuwa ya ce, ran sarki ya daɗe, na zo ne in tunatar da ku abin da kuka manta na wannan tarihi. Ku sani tun lokacin da aka tsinci wannan laya wani duhu ya tunkari dukkan ƙasashen Hausa. Yanzu haka magana da nake, idan ka je wajen gari za ka hango wannan duhu daga nesa yana tunkarowa, sai dai kaɗan kaɗan yake zuwa, kaɗan kaɗan. Dole a nemo ragowar layin, in ba haka ba da ya gama mamayewa dole sai mun mutu dukanmu. To a haka dai aka tafi da Abdullahi, aka basa kuma duk abin da sarkin nan ya faɗa, kuma aka koya masa dukkan wani yaƙi Aka ba sa duk wani shiri da ya kamata ya yi. Ita dai wannan laya har ila yau wadda ake kira ƙunshin Daura tana gidan sarki, an adana ta domin so ake sai wannan yaro ya gama duk shirin da zai yi sai ya taho sai a basa ita. Watanni 'yan kaɗan suka shuɗe sai da aka tabbatar da Abdullahi ya zama gagarumin gagara gasan jarumi tukuna aka sake kiransa fada a karo na biyu. A lokacin idan ka kalli Abdullahi kai kanka ka san ya kai namiji. Sarkin nan ya dubi wannan yaro sama da ƙasa ya ce, "To ɗan saurayi, lokaci ya yi." Sai yaro ya ce, "To ranka ya daɗe." Aka ɗauko wannan laya aka basa tare da wata jaka ta fata ja. Sarkin nan ya ce, "To sai a yi harama a tafi. Kuma zan taimaka in ɗan baka wasu 'yan jarumai su tafi tare da kai domin gaskiya abin da za ka fuskanta zai iya wuce tunaninmu." Sarkin yaƙi ya ce, "Ranka ya daɗe, ai wannan yaro an haɗa shi shi kansa kaɗai ya isa jarumi 15." Sarkin Kano ya ce, "To shi kenan, babu matsala." Sai a harama a tafi. To a haka dai Abdullahi ya kama hanya ya ta tafiya da shi da dokinsa da ɗan guzurinsa da kayan yaƙinsa. Yana tafiya a Sahara, yana tafiya a daji, yana tafiya a yankuna kala-kala masu wuyar sha'ani. Babu wata ƙasa Hausa face Abdullahi sai da ya ziyarce ta, kuma a duk garin da ya je yakan samu masana wannan gari, kama daga bokaye, sarakan dawa, dattijan gari da dai sauransu, har ya gano inda wannan laya take. Wani lokaci sai ya shiga can cikin ƙuryar wani kogo kafin ya ɗauko wata laya, wani lokaci kuma can ƙarƙashin wata rijiya wadda aka ba shi labarin cewa ita kanta ƙunshin wannan Daura ta fara ne daga sha'anin wannan rijiya. Wani lokaci Abdullahi kamar ba zai rai ba idan ya fito daga cikin wani sha'ani, wani lokaci kuma kamar wasan yara yake. Kasancewarsa babban jarumi shi ya ba sa dama fiye da sauran mutane a wurare wanda suke da haɗari masu matuƙar gaske. Duk sanda Abdullahi bincikensa ya sa ya gano inda wata laya take kuma ya je nasara na samo wannan laya, to yana sa ta ne a cikin wannan jaka da aka basa. Yayin da kuma wannan laya ta haɗu da wannan laya da ya samo ta farko a can garinsu na Kano, to sai ka ga haske ya haska ya mamaye ya dabaibaye dukkan wani duhu da yake tunkaro ƙasar Hausa, ya fara matsar da shi baya-baya kaɗan-kaɗan. Kuma a cikin wannan tafiya ta Abdullahi ya gano cewa wannan duhu asali shiri ne da aka yi wa Hausawa da kuma ƙasar Hausa wurin ganin an kashe su gabaki ɗayansu, domin zamanin da yaƙe-yaƙe sun yawa. Idan ba za ka iya yaƙi da takobi ba, za ka iya yaƙi tsakanin boka da boka. Yayin da kuma Abdullahi ya samo laya ta ƙarshe ya saka ta a cikin wannan jaka ya haɗa su da wayannan ragowar layin, gaba ɗaya wani haske ne mai makantarwa ya bi wannan duhu gaba ɗaya na ƙasa Hausa ya mamaye ya gusar da shi. Labarin Abdullahi ya mamaye duka ƙasa Hausa, suka ɗauke shi a matsayin gawurtaccen jarumi wanda ya taimaka wa ƙasa Hausa wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba. Sun ɗauke shi a matsayin wani sadauki mara son rai wanda ya cece su baki ɗaya. Yayin da Abdullahi wannan tafiya tasa ta zo ƙarshe, sai ya koma garinsa na Kano, inda sarkin Kano na wannan zamani ya karrama sa ya mutunta sa tare da gaba ɗaya mutanen garin Kano, domin ya taimaka musu lokacin da suka shiga hali na ƙaƙanikayi. Ba ma su kaɗai ba, har da ƙasar Hausa baki ɗaya. Haka dai mutane Hausawa suka ringa maimaita wannan tarihi na Abdullahi ga yaransu har ya kai ga jikokinsu har ya kai da jikokin jikokinsu. Sai ya zamanto tarihin Abdullahi da ƙunshin Daura ba zai taɓa mantuwa ba ko gogewa a cikin zukatansu. Musamman 15 ga wata, domin Abdullahi ya gano wannan laya ta ƙarshe ne a 15 ga watan wannan lokaci. Ta yadda magabata sukan kwatanta wannan haske da Abdullahi ya samu na ƙarshe da ƙyalƙyalin wata ɗan dare 15. Ta yadda har yanzu idan Bahaushe ya ɗaga kai ya kalli wata ɗan dare 15 sai ya tuna da Abdullahi da kuma ƙunshin Daura. To masu sauraro, fata an nishaɗantu, ka manta da like da subscribe. Na gode, fatan alheri, sai anjima.